Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu mai suna Gashin Ƙuma, wanda Rahama Kabir ta rubuta, ni kuma Zainab A. Baba, abokiyar hirarku, zan karanta muku shi. To, daga dai jin gashin ƙuma, kun san abu ne ba mai daɗi ba, ko in ce wani irin ƙalubale ne wadda wata ta fuskanta. Shin, menene ƙalubalenki? Mecece damuwarka? Ku zo mu haɗu a nan domin mu kwatanta irin naku da kuma wanda yake cikin wannan labarin. A ƙarshe, wataƙila mu samu mafita ga dukkanin matsalolinmu. Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfe 3:30 na yamma ana gab da kiran sallar la'asar. Yana tsaye a cikin kicin zan juye ruwan wanka don na ɗan watsa ko zan samu sauƙin gajiyar da na kwaso. Indo ce ta faɗo kicin ɗin da sauri, ta isa murhun tana ƙoƙarin juye ruwan. Da sauri na katse mata hanzari. Indo, ya zaki juye min ruwa ko baki ganni ba ne a tsaye? To yanzu zan juye, sai ki mai da naki. Da Allah matsa mini da gani, in kin isa ki hana ni juyewa, banza mai fuskar mayu. Cewar Indo, sai ta ɗaga tukunyar za ta juye. Da sauri na bige hannunta, sai ta saki tukunyar, ruwan ya kware a ƙafata. Nan take na saki gigitaccen ihu, saboda azabar ruwan zafin da ya ratsa kwanyata. Na shiga buga ƙafata a ƙasa, jikina yana karkarwa. Indo ta ja tsaki tana masifa. Da uban wa ya ce ki gwada min ƙarfi, ai gashi kin ƙona kanki a banza, sha sha sha. Tana gama faɗin hakan ta fice daga kicin ɗin tana ta surutai. Da sauri Umma ta fito tana ƙwala min kira, tare da tambaya ta ba a san ihuna. Sai na fito daga kicin ɗin ina jan ƙafata, tare da matsar ƙwalla ina faɗin Indo ce ta kwara min ruwan zafi a ƙafa, dan na ce ba za ta juye min ruwan wanka ba da na saka. Subhanallahi, haba Indo, me yasa ba ki riƙe girman ki ne? Ai wannan zalunci ne, tunda kin san ba za ki haɗa ƙarfinki da na Humaira ba. Cewar Umma, tana nufar wajen bokitin ƙullun kokonta. Ta saka hannu ta ɗebo mai kauri ta zo ta shafa min a ƙafar. A nan ne Inna Hajja ta fito tana faɗin ƙaryar banza ƙaryar wofi. Wato Humaira sharrinki ya motsa ko? To ina daidai da duk wani salon iskancinki. ‘Yar iskar yarinya mai mugun hali? To bari ki ji, wallahi sai kin fita da auren nan kin soya ta, don ba zan yi asarar ta ba. Gashi nan na gama yanka ta, maza ki shirya ki fita dandalin kwaɗayi, kuma sai ta ƙare tas za ki dawo. Hawaye ya wanke min fuska. Ƙiri-ƙiri ina ji ake danne min haƙina, amma ban isa na yi magana ba. Umma za ta yi magana Inna Hajja ta tare ta. Sau da babu ruwanki, kar ki sake ki tsomo min baki, domin ina da ikon hukunta Humaira. Ki daina min shishigi da munafunci a harkata. Ran Umma in yayi dubu ya ɓaci, amma sai bata ce komai ba, ta girgiza kai kawai ta koma ɗaki. Saboda ba ta sa rikici. Ni kuma inna ta daka min wata uwar tsawa, wanda ya sa na gigice, na ɗauki buta da sauri na shiga bayi, don na yi tsarki na yi alaula. Ina jin kaka daga ɗaki tana mata faɗa. Inna Hajjar na mayar mata akan ta daina saka baki idan tana min faɗa, in ba haka ba sai a raina ta a banza. Ko da na fito da sauri ne alaula na shiga ɗakinmu, na tada sallah. Bayan na idar ne Hafsa ta shigo tana cewa mu je na taya ki ɗaukar kayan suya, sai na haɗa miki wutar na dawo gida. Idan na gama girkin dare zan zo na kama miki tuyar. Na yi murmushi don ina matuƙar jin daɗin yadda nake samun kulawar Umma da Hafsa. Su ke sa na ji ina da sauran gata. Sai na miƙe da sauri ina cewa don Allah in kin kammala girkin ki dafa min ruwan wanka. Idan na dawo zan yi komi dare, don ba zan iya yin bacci ba in ban watsa ruwa ba. To, Hafsa ta amsa min. Sai muka fito tare, ta ɗaukar mana kayan da suke a haɗe cikin wani ƙaton farantin silba. Ne kuma na ɗauki bokitin awara, duk da ƙafata tana yi min zafi. Dan ma Allah ya taimake ni bai tashi ba, saboda ruwan ba tafashashe ba ne. Na leƙa ɗakin kaka na ce mata sai na dawo, ta ce a dawo lafiya. Kana ne wa Umma sallama, ta yi min addu'a tare da faɗan na kula da kaina sosai, kamar yadda ta saba tunatar da ni. Inna Hajja ko cewa ta yi na 2,650 na zuba miki. Billahi lazi in kika ɓatar min da kuɗi sai kin biya ni, dan ba zan ɗauki asara ba. Ni dai na ce mata to kawai, ina juyayin halin rashin imani na Inna Hajjo. Dan na tabbatar ba na kuɗin da ta faɗa min ta sa ba. Don kullum haka take min. Sai ta faɗi kuɗi da yawa, amma baya kaiwa. Kuma ko ci ba na yi, balle na bayar kyauta. Shi yasa ban yarda in ba da bashi ba.
Ko da ko na yi kwantai. Gara na mayar mata don na wanke kaina. Da farko ban gane muguntarta ba. Idan na dawo suya awara, sai ta ƙirga ta ce kuɗi ba su kai ba, ne kuma na san babu abin da na rage daga ciki. Adadin abin da ta saka shine na siyar ko na kawo mata kuɗin. Amma haka za ta rufe ni da duka akan lallai sai na biya ta kuɗinta. Ƙarshe dai Umma ko kaka su suke fansata su biya kuɗin da ta ce na ɓatar. Wata rana Umma ta ankarar da ni akan muguntar da take mini, dan ta taɓa ƙirga a gaban Umma tana kallonta a fakaice. Na 2,200 ta saka, amma sai ta ce na 2,500 ne. Nan Umma ta yi mata kaca-kaca ta ce ta ji tsoron Allah. A ranar saura kaɗan auren Umma ya katse, dalilin wannan rikicin. Dan Inna Haja sai da ta shirya baba ƙarya da gaskiya ya hau kai ya zauna. Da kyar kaka ta sulhunta magana. Shi yasa a kullum idan zan tafi, Umma tana bani kuɗi, da yake tana sana'a sai da zoɓo da kunun aya a gida. Sai ta ce na riƙa cika idan kuɗin awara bai kai ba. Da wannan na samu rangwame daga sharrin Inna Hajo. Muna isa dandalin kwaɗayi na ajiye kayan sana'ata a inda na saba yi. Ga sauran masu sayar da kayan ƙwalama da maƙulashe nan kowanne a mazauninsa. Na gaida su kamar yadda muka saba. Sai da Hafsa ta shiga haɗa min wutar gawayi, ita kuma Hafsa ta shiga haɗa min wutar gawayi. Tana gama rurawa, ta ɗora kasko a kai, ta saka mai. Sai da ta fara soya min awara kafin ta wuce gida, ne kuma na zauna a ƙaramar kujera na ci gaba da suyar. Nan da nan mutane suka so mu rufe ni suna ba da kuɗinsu a kan suna bin layi. Ba laifi, mutane suna son suya awarata. Duk da akwai waɗanda suke riga na fara suyar, amma ina zuwa nake janye musu ciniki. Domin Allah ya saka mini albarka sosai a ciki. Zuwa sallar magariba ko isha nake sayar da ita, sai na wuce gida. Sannan abin burgewa, na kama kaina, babu wanda yake kawo mini wargi a gurin sana'ata. Ban yarda da wasa da maza ba, kamar yadda na ga wasu suna yi. Dan ban fiye buɗe haƙwarana ba, dan ba na son raini. Shi yasa wasu ke cewa wai ni ba ni da dariya. In ina suya kamar an aiko min da manzan mutuwa. Har suke mini laƙabi da Humaira mai fuskar shanu. Amma hakan bai sa na damu ba, saboda na san mutunci madara ne in ya zube kuma baya kwasuwa. Hakan da nake shine cikar kimata. Kuma duk da ina da shekara 17, amma na san na riƙe mutunci na. Sai dai a burin Inna Hajo ba haka ta so ba. Burinta ta ga ta gurɓata mana rayuwa, shi yasa ta hana ni zuwa makarantar boko tunda na kammala JSS 3. Ta ce karatun ya isa haka, a cewa ta gara ne mata neman kuɗi don ya fi karatun muhimmanci. Sannan a Islamiyya aji biyu na tsaya. Lokacin da nake ƙoƙarin fita suyar awara, a lokacin 'yan makaranta suke tafiya Islamiyya. A haka ta daƙile mini makaranta saboda son zuciyarta. Babu kuma wanda ya isa ya dakatar da ita saboda ita ce mai faɗa a ji a gidan. Duk da kakata wacce mahaifiyarsu ce tana gidan, amma bata isa ta yi magana ba, saboda Inna Hajo ta zame mata ƙadangaren bakin tulu. Baba kuma dama bakinsa ɗaya da Inna Hajo, duk wata ke murmura na mugunta tare suke ƙulla shi. Sai dai kuma alhamdulillah, haƙar Inna bata cimma ruwa ba, domin Allah ya shirya ni ban lalace ba, da Umma tana iyaka ƙoƙarinta wajen kula da tarbiyyata. Duk abin da ta ga na yi ba daidai ba, tana ƙoƙarin ɗora ni akan hanya. Kuma Allah ya taimake ni ban taso da son abin duniya ba, domin kwaɗayi shine abu na farko da yake fara sa yara su faɗa halaka. Abin hannun wani san baya burge ni, ina da tsantseni da gudun wulaƙanci. Bilal Ammani. Bilal da abokinsa Abbas suna tafi a hanyarsu ta koma gida. Sun zo daidai kwanan da zai sada su da dandalin kwaɗayi, tayar motarsu ta yi faci. Cikin ɓacin rai Bilal ya ja tsaki yana faɗin, kaga motar nan da iskanci? Sai da muka zo wannan jagwalgwalalliyar unguwa za ta yi faci? To ai ta zo gidan sauƙi tun daga mai faci can ina hango shi. Kaga kuwa unguwar ta yi mana rana. Dan da a GRA muke yanzu sai dai mu ta raba idanu, ba za mu samu mai faci ba. Bilal ya tsana fuska bai ce komai ba, sai ya ja motar a hankali ya saka isa wajen mai facin. Abbas ne ya fita, ya yi wa mai facin bayanin abin da suke so. Bilal ko sai ya shiga kalle-kalle ta tagar mota ransa a jagule. A haka ne ya hango can tsallaken titi inda su Humaira suke tuya. Lokacin ta ɗago fuska tana karɓar kuɗin wani yaro da yake son awara. Nan Bilal ya yarba da kyakkyawar fuskarta. Duk da babu kwalliya, don ko kwalli babu a idanunta. Amma hakan bai ɓoye kyawunta ba, domin ta biyo asalin kyawun mahaifiyarta ne, cikakkun fulanin asalin Yola. Ya ji zuciyarsa ta yi wani irin harbawa, ya murza idanunsa ya ƙara buɗe su da kyau. Ya ci gaba da kallonta. Har aka gama masa faci Abbas ya shigo motar, hankalinsa yana kanta.
Malam, an gama facin, sai ka ja mu tafi, don na kula kayan nisa a duniyar tunani. Wai ma me kake kallo ne a can ɓangaren? Abbas ya faɗi yana leƙen windon. Da sauri Bilal ya tada motar yana faɗin, kai ma ka san babu abin da nake tunani sama da wulaƙancin da Bahijja ta yi mana. Kuma wallahi sai na rama. Bilal ya faɗi yana tada mota suka wuce, don baya so Abbas ya ga abin da yake kallo. Sannan dole ne ma ya ɓoye hakan, saboda yana buƙatar sirri. Bai dace lokaci guda ya fayyace wa Abbas abin da ya gani ba, har sai ya cimma burinsa a kanta. Saboda ya san halinsa, ɗan hana ruwa gudu ne. Duk da abokinsa ne na ƙud da ƙud, amma halinsa ya sha bamban sosai. Dan Abbas ne yake ƙoƙarin saita Bilal akan mugayen halayyarsa ta shaye-shaye da bin mata da yake. Sun sha samun saɓani akan hakan, su faɗa, amma Bilal baya iya jurewa, da kanshi yake neman su shirya. Abokai ne tun yarintarsa suka taso tare. Sun haɗu ne a makarantar sakandare ta bodin maza zalla, wanda take Zaria. A haka kuma suka samu jami'ar Ɗan Fodiyo suka tafi karatunsu tare, kwas ɗinsu ɗaya, business admin. Haka ma ɗakinsu ɗaya. Mutane da dama ma sun ɗauka ‘yan uwa ne, wanda a dalilin abotarsu ya ja zumunci mai ƙarfi a tsakanin iyayensu. Duk da mahaifin Abbas ba mai kuɗi ba ne, yana kasuwanci ne a cikin gari, gidansa yana Tudun Wada. Abban Bilal kuwa yana da matuƙar kuɗi, don yana da kamfanin siminti ga manyan plaza guda uku da suke a cikin gari. Sannan ma'aikacin gwamnati ne wanda ya riƙe mukamai da dama har ya zo ya ritaya. Shi ya sa ya ɗora Bilal da Abbas a kamfanin simintinsa da ke nan Kaduna, suna kula da shi. Bilal ne CEO, Abbas kuma COO. Shi ya sa kullum suna tare, sai dai idan Bilal ɗin ya so lalacewarsa da mata ko zuwa club ko shaye-shaye, shi ne suke rabuwa. Saboda Abbas yana da mata, shekara ɗaya kenan da ya aure, har da ɗansa ɗaya Amir. Shi ko Bilal ya ƙi aure, saboda yana samun ɓagas ga matan banza. Abbas ya kalli Bilal yana dariya, ya ce, to ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Ka ƙi yin aure sai bin matan banza. Ta ya Bahijja ba za ta wulaƙanta ka ba, saboda kana bibiyar jikinta. Don haka dole ka shanye duk wani abu da za ta yi maka. Sai dai ina guje maka kamuwa da cututtukan zamani. Don idan har ka ƙi gyarawa, sai dai Allah ya ji kanka zance. Don wallahi kana ganin waɗannan matan, duk cutar ƙanjamau ce da su. Tsabar shan magani ne yasa ba a gane suna ɗauke da ita. Allah ko abokina? Bilal ya faɗi yana zara ido cike da fargaban maganarsa. Abbas ya murmusa ya ci gaba da cewa, Bilal, ka fa san gaskiya. Tsabar son zuciya ne yasa kake dannewa, idonka yake rufewa. Dan na tabbatar baka amfani da kwandam kafin kai mu'amala da su. Don haka yana da kyau lokaci zuwa lokaci ka dinga yin gwajin cutar sanyi da na gonoriya da HIV, tunda ba za ka iya barin zina ba. Gumi ya karyo Bilal, don tabbas maganganun Abbas sun shige shi. Cikin sanyin murya ya ce, addu'a za ka taya ni da shi na bari. Na rasa yadda aka yi nisa a wannan harka, amma insha Allahu zan yi aure. Ina ganin wannan shine kaɗai mafitata, kuma zan ɗaura ɗamarar rabuwa da matan da nake hulɗa da su, da ma masu bibiyata. Allah ya sa ka bari, kuma addu'a kullum a cikin yi maka ita nake. A haka Abbas ya ci gaba da korowa Bilal illa zina, kama daga bayani na addini har da na ɓangaren lafiya. A haka suka isa gidan Abbas. Sai ya sauka yana cewa sai sun haɗu ranar Monday a wajen aiki. Bilal ya ja mota ya nufi gida, cike da tunanin zantakan Abbas, tare da tunanin Humaira da ya cika masa zuciya. Yana isa gida ya shiga falo, bai samu kowa ba sai ya wuce ɗakinsa ya watsa ruwa. Ya fito ya sa jallabiya ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Amma ko gezo bai yi ba, dan Bilal mutum ne mai wasa da sallah, musamman magariba da take da ƙurarren lokaci. Ya gwammace sai ya zo kwanciya yake rama su, ya haɗa magariba da isha a lokaci guda. Gwara azahar da la'asar yakan yi sa a wajen aiki, kuma ko don ƙorafin Abbas yakan tsaya ya yi sa a kan lokaci. Asuba kuma tare suke zuwa da Abba, don dole ake matsa masa yake yin ta. Haka ya ɗaga kai sama yana tunanin maganganun Abbas. Tabbas lokaci yayi da zai gyara rayuwarsa, ya san ya girma, domin ya tabbatar zina bashi ce, gara ya tuba da wuri ko don ya sami ‘ya'ya masu albarka. Duk da shi mabuƙaci ne, amma a da yana iya jurewa, tunda in sha'awa ta tashi, yana shan ƙwaya ko ya buga allura. Kafin daga bisani abokan shaye-shayensa suka ɗaura shi akan neman mata, don haka yanzu ma dole ya koyi jurewa, ya kuma riƙa danne buƙatarsa da ƙwaya, tunda dama yana da mafita. Don haka wannan yarinyar da ya gani ɗazu, dole zai je gare ta, idan ta aminta da shi ya nemi aurenta, saboda ba shi da sha'awar auren manyan mata wanda idonsu ya buɗe.
Ya fi so ya auri yarinya ƙarama kuma 'yar talaka, ta yadda zai juya ta ya koyar da ita abin da yake so ba tare da gardama ba. Tunanin ya je mata a matsayin talaka ya faɗo masa, domin yana so ya gina rayuwar aurensa da soyayyar gaskiya. Dan da yawa 'yan matan da suke bin sa, ya san saboda kuɗinsa suke son sa. Duk da yana da kyau, amma da bai da kuɗi, to fa babu wacce za ta zo inda yake, balle su ce suna son sa. Da wannan tunani ya miƙe da sauri, dan da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Ba zai bari wannan damar ta kubuce masa ba, saboda tun bayan soyayya da ya da Asiya, bai sake ganin yarinyar da ya ji ya kamu da son ta farar ɗaya ba, sai mai suya a wara. Da haka ya fito tsakar gida, ya wuce sashen masu aiki don ya fara cika ƙudurinsa. Ta can baya aka ware ɓangaren masu aikin gidan. Ɗaki ne ciki ɗaiɗai a jere guda uku, sai bayi a gefe mai haɗe da bayan gida na wanka. Yana isa sashen ya kwaɗa sallama ba tare da ya buga ƙofa ko ɗaya ba, don bai san wanne ne ɗakin Musa mai wanki ba. Saboda akwai ɗakin mai gyara fulawa da share gidan da kuma na mai wanki, sai kuma na direban momi. Kowanne da ɗakinsa ba takura. Musan ne ya fito daga bayi alamun ya yi alaula. Cikin sakin fuska ce, ƙaramin alaji, kai ne da kanka ka zo nan ɓangaren? Ai da ka aiko mun zo gare ka don cika buƙatarka. Kar ka damu, na zo wajenka ne ka ara min kaya, don na san kana da tsafta. Ka duba mu waɗanda suka ɗan koɗe ka bani. In na gama amfani da su zan da maka da su. Ƙaramin alaji, me za ka yi da kayana? Ai ka fi ƙarfinsu, sai dai ba na son jayayya. Ka shiga ka fito min da jakar kayanka. Ni zan zaɓa da kaina, cewar Bilal da ya katse shi. Da sauri Musa ya shiga ɗakinsa ya ɗauko gana mazgo ɗinsa, ya dire a gaban Bilal. Ai ko duka kace sun yi maka ka tafi da su yallaɓai. Bilal bai ce komai ba, ya tsuguna ya buɗe jaka ya shiga duba kayan. Abin da ya burge shi har ya kwantar masa da hankali, yadda ya ji kayan suna ƙamshin turare, duk da ya gane irin turaren nan ne mai arha. Amma ya ji nutsuwar saka kayan, don Musa akwai tsafta. Ya ɗebo riga shirt da wandon jeans wanda suka ɗan sha jiki, amma fes suke. Sai ya ɗauki wata shadda riga da wando, wadda ɗinkinsa yake tazarce. Duk da ta ɗan yi haske, amma yana da kyan gani. Yana gama ɗiba ya miƙe ya gaba, ba tare da ya ce komai ba. Musa ya bi shi da kallo yana girgiza kai cike da mamakin wannan lamari. Ya san dai da akwai abin da Bilal ɗin zai yi mai muhimmanci da ya sa shi ɗaukar kayansa. Ya yi ajiyar zuciya yana faɗin Allah dai ya sa alkhairi ne. Sai ya ɗauki jakarsa ya mayar ɗaki, ya fito ya nufi masallaci. Bilal ko yana isa ɗaki ya saka ƙananan kayan, ya adana shadda, kana ya fesa turare a jikinsa. Sai ya ɗauko wata fika ya saka a kansa, ya ɗauko mukulli da wayarsa ya fito. Allah Allah yake kar wani ya gan shi. Har ya fito falo bai karo da kowa ba sai da ya isa wajen fakin. Yana ƙoƙarin shiga mota sai ga yaya Abdul ya fito daga motarsa, da shigowarsa kenan ya yi fakin. Yana ganin yadda Bilal ɗin ya shiga kamar bai da gaskiya, ya sa ya sauri ya isa wajensa yana dubansa. Shi ma Bilal ɗin kallonsa ya fuska a ɗaure, don san bai so a gan shi ba. Abdul ya ce, yau kuma shaye-shayen da kai irin shigar da ya sa kai kenan? Ko kuma kulob ɗinku ne suka sa gasar saka kuɗaɗɗun kaya saboda hauka? Ina fatan abin da ya same ka kar ya samu sauran dangi. Allah ya shirye ka. Amin. Malam bana son sa ido. Babu ruwanka da rayuwata. Ehe. Munafiki kawai. Na tabbatar kafin na dawo ka fesa su momi, don halinka kenan gulma. Cewar Bilal a hasale, kana ya buɗe mota ya shiga, tare da rufe murfin motar da ƙarfi kamar da shi yake faɗa. Abdul ya yi murmushi kawai, don ya saba da halin Bilal. Duk da ya girme shi, amma san baya ganin girmansa, saboda ba sa shiri. Ba sa zama inuwa ɗaya, don halinsu ya bambanta. Abdul mutum ne mai hankali da nutsuwa, ga ilimi da sanin ya kamata, kuma shi mutum ne da bai da magana. Saɓanin Bilal da shi san bai da haƙuri, ga surutu da raina mutane. Hasali ma shaye-shayensa ya sa baya ganin kowa da gashi. Abba da Momi ne kawai yake ɗaga a ƙafa. Shi kuma Abdul baya taɓa ganin kuskuren Bilal ya yi shiru, dole sai ya tanka. Shi kuma Bilal sai ya rama tare da yi masa rashin kunya. Haka suka zama kamar wasu annabi da kafiri, sai ka ce ba jini ɗaya suke ba. To ai dama haka abin yake. Uwa ɗaya ta haife ku, amma halayenku su bambanta. Shi yasa zama da ɗan uwa ya kasance ibada. Dan ba zaɓa kai ba, Allah ne ya haɗa zama. To, abokan hira, ga mu a cikin labarin Gashin Ƙuma. Shin wane ne Bilal? Wace ce Humaira? To ku kasance tare da ni domin jin wani irin ƙalubale yake tunkara su. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, Like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.